إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To, jama'a mun dawo za mu ɗora a cikin jawabai da Dr. Muhammad Nazifi yake gabatar mana akan da ɗori akan abin da Dr. Abdulkadir Ismail ya kawo mana na cewa uskun anta wa zawjukal janna, tsakanin gida da mata da zaɓin mata da nutsuwa da zaman aure, duka daga cikin wannan aya, tunda Allah ya ɗaura auren Annabi Adam da Hawwa'u kuma ya ba su gidan zama kuma ya ba su abinci. To kaga kenan dole mata sai da gida, sai da abinci, sai da miji, kuma sai da nutsuwa.
Haka ne.
To shi waɗannan abubuwan guda huɗu shine kake mana bayani muka tafi hutu.
Yawwa, to zaka ga wannan akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake maganar mafi alherin jin daɗin duniyan nan ko abin da mutum zai samu a duniya ce ya samu jin daɗi da nutsuwa, shine samu mace ta kirki,
Mace. Allah.
Da gida mai yalwa.
ya samu gida mai yalwa, ya samu abin hawa lafiyayye wanda ba za a yi ta zuwa gurin
Mai gyara.
Makanija.
masu gyara ba. Sannan a cikin dai wannan ayar da Allah yake ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimina, kaga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam huffatil jannatu bil
Shajarata.
Bil makari.
makarihi wa huffatin nar bishahawat.
Bishahawat.
Kaga cin bishiyan nan ai sha'awa ce.
Sha'awa ce.
Yawwa, bayan sha'awa ce sannan akwai waswasa.
Sosai.
Fa waswasa lahuma shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima.
Istanu. Mawuriya. Min sawatihim.
Wannan ina nuna in kana son zama cikin rufin asiri a nan yanzu yadda muke a duniyan nan, ka kauce saɓawa Allah. Domin a cikin saɓawa Allah akwai tonon asiri, akwai tonon silili.
Subhanallah.
Saboda zai iya yiwuwa idan kai wani abin in ya bayyana sai ka rasa inda zaka zauna.
Subhanallah.
To kaga mutum ya sa baya son ya saɓa wa Allah domin Allah ya ce kada ya saɓa masa. Sannan kuma ina fatan Allah ya zaunar da shi a cikin rufin asirinsa da kuma suturarsa. Sai can ƙarshe da aka rufe ayan nan da fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim.
Laqa Adam.
Fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim.
Huwa tawwab.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa da sahabbai a kowace rana yakan nemi gafarar Allah sau 70. Wani lafazin ma ya nuna yakan nemi gafarar Allah sau 100, ko wancan fiye da 70, wannan kuma sau 100.
So 100.
To ɗari.
Kaga wannan shine zai nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake karɓar bawansa, yake kuma yadda da shi ta hanyar istighfari.
Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi istighfari, shi a wanke ike, tas ike, fes ike, amma duk da haka yake istighfari domin ya
Allah.
Sun dama sun ce istighfari zai iya zama zikiri, zai iya zama roƙo, zai iya neman kankara.
koya mana. Yawwa.
So idan ba zunubi sai a mai da shi tasbihi ya koma addu'a. Inda zunubi sai ya zama kankara ga zunubi.
Kankara. To kaga irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga na Annabi Adam sai ya ce fataba alaihi, ya nemi a yafe masa,
Mm.
Kuma an yafe masa.
Sai aka yi.
aka kuma yafe masa nan take. Sannan kaga kenan babu wata magana da wani zai dawo ya ce ai ya taimaka mun fito daga aljanna, mun fito daga cikin jin daɗi da wane ne yayi, amma Allah ya ce na karɓi
Taba alai.
Mutum da ba haihuwa aljanna ma mutum ai ba za ce
tubansa. To ka gani? To sannan inna huwa tawwabur rahim ɗin nan shi ma zai nuna mana abin da yake cikin sayyidul istighfar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana, wanda yi shi da safe ya mutu a wannan yinin zai shiga aljanna, wanda yi shi da yamma har zuwa lokacin da gari zai sake wayewa shi ma zai shiga aljanna.
Masha. Mm. Mm.
Sannan a nan za mu fahimci mahimmancin tuba, wanda tuba ɗin nan yana nufin arruju, watan
Allah. Yo.
koma
kana yi ka daina. Kuma akan yi tuba ta hanyar ka yi nadama, akan yi tuba ta hanyar faɗa da baki.
ka yi nadama.
Kenan mutum ya haɗa da na daina, na yi nadama, kuma sannan na faɗa na ce Allah na tuba,
Ba zan.
Kuma na yi alƙawarin ba zan
Kuma ba zan ƙara yi ba.
kuma na yi alkawarin ba zan koma ba. Wannan in ya shafi tsakanin kai da Allah ne.
annadama alama fata
Yawa, in kuma abin da ya shafi tsakanin mutum ne da bayan Allah, to sai inda wasu haƙoƙi sai
wani
A mayar musu.
a maida musu. Kuma yin wannan ina cikin abin da ke sa Allah yi wa mutum buɗi na ƙofofin alheran duniya da alheran lahira. Kaga Allah ya gaya mana game da Annabi Nuhu da yake gaya mutanensa, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Innahu kana ghaffara.
So kaga a cikin wannan ayar da aka rufe da ita, dukkaninta ana son a nuna mana ya kamata ko da yaushe mu koma ga Allah, mu tuba ga Allah.
A ƙarshe dai a koma ga Allah. Allahu akbar.
Allah ina munna da bayin da suke koma gare shi, suke tuba gare shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, Allah yana farin ciki da tuban bawansa
Alayhi salam.
Biyar.
fiye da yadda ɗayanku yake yin farin ciki idan da zai rasa abin hawansa wanda yake ɗauke da kayan abincinsa da komai, ya gudu ya bashi a cikin jeji.
Mm.
Kawai kana tsaye sai abin ya dawo maka, ka gan shi kawai a tsaye a kanka.
Mm.
Allahu akbar.
Hakka yi kuskure ma ka ce Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka, saboda farin ciki.
Ni ne
To irin wannan farin cikin Allah maɗaukin sarki yana yin fiye da haka idan bayi suka yi masa ba daidai ba, suka ce sun koma gare shi.
Allahu akbar. Suka dawo zuwa gare shi.
alhamdulillah.
Sannan wani abu a nan dai da Allah ya ce wala taqraba hazihi shajara. Ba a ma yi maganan cin ba tukunna.
Mm.
Sai aka ce kada ma a je inda bishiyar take. Malamai suka ce wannan shine asalin saddu zara'i da ake cewa saddu zari'a.
Oh. Mm.
Cewa wani abin gashi haramun ne amma sai a hana ka kusa da shi domin kusa da shi ne zai sa a aikata shi.
Mm.
Irin su wala taqrabu zina, wala taqrabu malal yatim illa billati hasan, wala taqrabu.
Mm. Mm.
Duk da kaji an ce saddu wata kafa ce aka toshe ma.
Kakka kusa.
Karkashin wannan Malam Ibn Qayyim a cikin A'lamul Muwaqqi'in ya kawo wato wani abu mai ban mamaki game da saddu zara'i, cewa toshe kafar barna, da kuma in aka ce misali menene ƙofar zina, sai a ce fitan mace tare da karya dokoki guda bakwai.
Mm. Mm.
Duk matar da za ta fita ta karya dokoki bakwai, to zina za ta shiga cikin jama'a.
Mm.
Na farko, ta bayyana tsiraici, wani zai kalli tsiraicin.
Mm.
Na biyu, ta bayyana kwalliya, wani zai kalli kwalliyar.
Mm.
Na uku, ta sa turare, wani zai ji ƙanshin turaren. Na uku, ta rangwaɗa muryarta, wani zai ji daɗin muryar. Na biyar, ta gaisa da namiji, gaisawar hannu da hannu zai isar da wani saƙo.
Mm.
Na shida, ta yi mukhalaɗa, ta cuɗanya da maza. Na bakwai, ta yi halwa da maza, ma'ana ta keɓance daga ita sai wani namiji da ba maharaminta ba, to shaiɗan zai zama na uku.
Mm.
To idan mace ta buɗe wannan ƙofar guda bakwai, shi kuma namiji zai faɗa tarkon kallo. Shi kuma kallon zai buɗe masa ƙofa biyar. Shine ya ce nazaratun, faftisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u.
Kuma ido fali
Shi kuma tunda an buɗe masa ƙofa zai nazaratun, kaga ƙofa ta samu. Me ya nazaratun? Ka kalli kwalliya, ko ka kalli tsiraici, ko ka kalli yanga, ko ka kalli kyau, ko ka kalli ƙunshi, ko ka kalli ɗama jiki, ko abin da ya kama da haka. To nazaratun ya faru, me yake biyo baya? Faftisama. Dan duk aka yi kallo tsakaninka da mace aka yi murmushi, saƙo ya isa.
Mm.
Sai me?
In taho ne ko kai ko za ki taho.
Fasalamun. Sai ta buɗe yaya, salamu alaikum, ya kina lafiya, ya gari, yan mata, ina za a ne? Sai a tanka. Fa kalamun, sai zance. To ina za mu haɗu? Fa mau'idun, ina za mu sake haɗuwa? Faliqa'u. To shaɗan sai ya zo. To kaga wala ta qaraba hazi shi za ta ware matsaloli da dama. Cewa idan muka ɗauki wannan a matsayin cewa duk abin da Allah ya hana ya sa doka ka a yi. Gashi zina ce, amma ba haka kawai ake zuwa a faɗi zina ba. Sai an bi wasu matakai.
Mm.
To sai Allah ya toshe matakan.
Haka
To a nan da Annabi Adam bai je gindin wannan bishiya ba, da cin ma ba zai faru ba.
haka ne.
Shi yasa Allah sai ya ce wala taqraba, ba wala ta'kula ba. Dan da ya ce la ta'kula, kakku ci, wataƙila za su iya zuwa kusa da ita, sannan su sansana, su taɓa, su shaƙa, su shafa, su amma sai Allah ya ce kada ma ai kusa da gurin, fajtani buhu.
Sansana zai wane eh.
To kun ga wannan shine wato abin da malamai suke faɗa game da wala taqraba hazihi shajara. Sannan fatakuna min adh-dhalimin. Wannan zulmu kala kala ne.
Mm.
Kamar yadda a wancan kai mana, akwai tsakanin mutum da Allah, akwai tsakanin mutum da kansa, akwai tsakanin mutum da jama'a.
Mm. Mm.
Sannan shi ma ɗin kuma akwai ƙarami, akwai babba.
Mm.
Cewa idan ya shafi shirka, wal kafiruna humuz zalimun, ba cewa zalimuna humul kafirun ba, amma wal kafiruna humuz zalimun.
Haka ba eh. Mm.
Duk kafiri azzalimi ne, amma ba dukkan azzalimi ba ne wato kafiri.
Zalimi kafiri.
To sannan abu na uku shine mustaqarrun wa mata'un ilahi, wanda kisoshin da za su biyo baya zai nuna mana cewa walakum fil ardi mustaqar.
Mm.
Mustaqar a duniya, a nan za mu ci, a nan za mu sha, a nan za mu karatu, a nan za mu aure. Yasa ake cewa mutum yana da wasu kwanaki guda uku masu mahimmanci, amma ɗaya ne kaɗai kake da zaɓi a cikinsa.
Mm.
Ranar haihuwa, Da ranar aure da ranar mutuwa.
Mhm.
Kuma dama abin da mutane suke zuwa kenan, tarurrukan da ake zuwa mutum kenan.
Haka ne.
Ko a zo a taya ta murna haihuwa, ko a zo a taya shi murna ya aure, ko a zo a yi masa jajen ya mutu.
Mm. Aure. Jaje. Mm.
To waɗannan biyun, na haihuwa mutum ba shi zai sa kansa ranar ba, na mutuwa ba shi zai sa kansa ranar ba.
Mm.
Amma na aure sai ga invitation ake buga. Wane zai auri wance a rana kaza a masallaci kaza da rana kaza. To kaga kenan sai aka haɗa cewa idan aka samu auratayya, aka samu gida, aka samu abinci. To shi sa Allah ya ce wala yukhrijannakum min aljannati fatashqa.
Mm.
Sai Allah ya faɗi wahalar da muke sha a duniya.
Mm.
Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha.
Wala ta'ara. Mm. Wala tadha. Mm.
Waɗannan abubuwan annaka alla taju'a fiha wala tadha. Alju'u wato mutum ya samu yunwa, wato suna kiransa shine ciki, wato ciki ya zama tsirara kenan.
Mm.
Tsiraicin ciki shine yunwa.
Mm.
Sai kuma ya haɗa shi da wala tadha, shan rana.
Mm.
Kaga in akwai gida mutum ba zai sha rana ba.
Wala ta'ara. Mm.
Eh, wala ta'ara, an la taju'a fiha wala ta'ara. To kaga tsaraicin ciki da tsaraicin waje.
Mm. Mm.
Tsaraicin waje shine a ce baka da tufafi.
Mm.
Tsaraicin ciki kuma a ce baka da abinci.
Abinci.
To kenan a duniya in kana son kai maganin tsiraicin ciki da tsiraicin waje, to sai ka yi aiki.
Mm.
Tsiraicin ciki shine ka nemo abinci.
Mm.
Tsiraicin waje shine ka samu tufafi. Sai aka ce a nan Allah ya koya wa mutane noma da kuma saƙa.
Mm.
Sai ya faɗi na gaba me? La tazma'u fiha wa la tadha.
La tazma ƙishirwa.
Sannan maganan ƙishirwa ya ko maganan gini.
Mm. Mm.
Domin wanda yake cikin rana ai kaga ba rumfa kenan. Yana buƙatar rumfa ko yana buƙatar gida. Sannan kuma yana buƙatar ya haƙa rijiya, ya gina famfo, ya burtsatse don ya samu ruwa.
Mm.
Sai aka ce wannan fitowa Annabi Adam duniya ya fito da sana'o'i guda huɗu.
Mhm.
Kuma har yanzu waɗannan sana'o'i guda huɗu ɗan adam yana buƙatar su. Shine sana'ar noma da kiwo domin a samu abin da za a ci, da sana'ar saƙe-saƙe da ɗinke-ɗinke domin a samu tufafin da za a sa, da kuma sana'ar samar da ruwa domin manyan birane.
Mm.
Yanzu ana yin gida mai hawa 100 kuma ana so a kai masa ruwa har hawa 100.
Mm.
So ana buƙatar a tace ruwa, a ba mutane ruwa su sha, su yi wanka, su yi alwala, su yi wanki. Sannan kuma da gine-gine, sana'ar gini.
Mm.
Wanda kuma za ka ga arzikin duniya a cikin waɗannan abubuwan huɗu yake.
Kansu yake.
Duk masu arzikin duniya za ka ga ko dai harkar aƙarat ne, gidaje da filaye da kangwaye da gine-gine na hotel da na kamfaninnika da na manyan masaukai da ɗakunan taro, su ne da ake ta yi. To sai aka ce to wannan ishara ce cewa mustaqarrun ɗin nan, cewa tunda a nan duniya za a zauna, nan za a tabbata ba wai dindindin ba, sai Allah ya ce wa mata'un.
Mm. Yin ba. Mm. Eh, ɗan jin daɗi ko.
Sannan mata'un ɗin nan suka ce mata'un ilahi. Mata'un iri biyu ne.
Mm.
Za ga Allah ta'ala duk sanda ya magana ce qul tamatta'u, qul tamatta'a bi kufrika, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, wala ya'kuluna kama ta'kulul an'amu, yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am.
Mm.
Tamattu ba laifi ba ne idan a cikin halal ne. Idan a cikin halal ne malam kai katuwar mota a karama kalla, kai katon gida, kamar yadda ka gaya mana hadisi ɗazu, samun mace ta ƙwarai da yalwataccen gida da abin hawa mai lafiya da abokai na ƙwarai da maƙota na ƙwarai yana cin arzikin mutum a duniya.
Mm. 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 Sosai.
Wasu gani suke in aka ce ai Sheikh Abdulkadir ya yi katuwar mota sai ya ce ai malami ne, mai haɗa shi da
Mm. Ya sauka daga layi.
Ya sauka daga ba tsoron Allah.
ya sauka daga layi, baya jin tsoron Allah tunda yana jin daɗi, tunda yana jin daɗi baya tsoron Allah. Tsoron Allah bai da alaƙa da rigar da kake sawa, bai da alaƙa da gidan da kake zaune, bai da alaƙa da motarka.
Sosai.
Imam Shafi yana cewa hassin siya baka mastata'ata fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i takhashuna fi siyabi tawadu'an wallahu ya'lamu ma tasiru wa taktumu wa jadidu sawbika la yadurruka ba'da ma takhsha al-ilaha wa tattaqi ma yuhramu wa rathasu sawbika la yaziduka izzatan inda al-ilahi wa anta abdun mujrimu.
Mm. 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 Mm.
So riga da muninta da kyanta ba ta wa mutum hukunci.
Masha Allah. Babu.
Ba za a ce tunda ya sa riga mai kyau a wajen Allah shi mutumin banza ba ne, kuma ya sa riga tsohuwa wajen Allah, a'a, me yake aikatawa? Inna la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Sorry.
Allah yana kallon zuciyar mutane ne. Kuma in baka da shi kaka ce sai ka yi da ƙarfi, in kuma kana shi kaka ce sai ka ɓoye shi da ƙarfi.
Sosai. Mm.
To wannan mata'un ɗin nan da Allah ya ce ilahin, duk daɗin da za a ji a duniya.
Mm.
Sannan mata'un ilahin ya nuna mana kan mu dogara da duniya, kan mu shagala da ita. Tunda ilahinin ne.
Eh.
Kuɗi ka samu ilahinin ne, mulki ne ilahinin ne, muƙami ne ilahinin ne, kujera ce, kaki ne, tambari ne akan kafaɗarka.
Ɗan lokaci ne.
Duk zuwa wani lokaci za ka yi an ce ko shekara, yanzu ku ma'aikatan gwamnati shekara nawa aka baku, ko ku 60 ko ku 35, sai a koro ku ku zo ku haɗu da mu.
Mm.
In siyasa ka shiga ce shekara 4 dole ka sauka, ko kana so ko baka so sai ka sauka, an sake zaɓe.
Ko takwas.
In ka ga 4 kuma ka gama.
Sake zaɓe.
To kaga wannan ya nuna mana mata'un ilahin, duniyar gaba ɗayanta mata'un ne ilahi ne.
Ilahi. Mm.
Dr. Abdulkadir Ismail, mun dawo gare ka a dai wannan shafi, me za a ƙara mana na fa'idodi ko a ɓangaren aƙida ko a ɓangaren ibada ko mu'amala ko kuma suluki da halaye?
To, idan muka duba wannan daga farkon wannan kissar, kissoshin har guda uku da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu har zuwa ƙarshe, za mu ga cewa akwai wato wannan kissar yanda aka zubo ta, Ubangiji bai sake maimaita ta a wani waje a irin wannan salon ba.
Ci gaba.
Saboda haka ja'ilun fil ardi khalifa zai zama babu, ba ka ƙara samu ba. Za ka samu kissar Annabi Adam a surori da yawa, a cikin suratul Araf, a cikin suratul Taha, a cikin surori da yawa, amma ba da irin wannan zubo.
Amma daga nan aka ci gaba.
To wanda wannan kuma darasi ne a gare mu kan cewa Alƙur'ani duk inda aka maimaita wato kissa, ba wai ana nufin an maimaita iri ɗaya ba ne. Waɗansu sai su ce takara takara.
Ana nuna mahimmancin shugabanci.
Akwai waɗansu abubuwa da ƙari da za ka zamanto kowanne daban.
Allahu akbar.
Abu na biyu shine wanda muhimmi ne da a cikin inda aka dubi wannan ƙarshen wannan shafin, cewa ɗan adam da aka nuna mana wato dangi uku.
Allahu akbar.
Akwai dangi ɗaya, su ne dangin mala'iku, la ya'suna Allah ma amaru, ba sa tuntuɓe, ba sa tuntuɓe.
Wai fa'aluna. Allahu akbar. Allahu akbar.
To sannan sai mu da kuma Iblis. Mu muna tuntuɓe, amma ɗabi'ar Annabi Adam shine ci aka yi in kai tuntuɓe ka tashi, in kai tuntuɓe ka tashi, kar mu ɗau hanyar Iblis. Shi ko Iblis idan ya tuntuɓe ƙara girman kai yake, ƙara girman kai yake.
Sai ya kafe a kai.
Saboda haka darasi ne a gare mu cewa mu 'yan adam mu sani cewa za mu yi tuntuɓe mu tashi. Sawa'an a harkar rayuwar mu ɗin nan guda abubuwan nan guda huɗu da ka faɗa, za ka yi Allah ta ju'a fiya wala ta'ara wa annaka la tadma fiya wala tadha, duk waɗannan abubuwan za ka iya samu yau ka yi ka ji yunwa, gobe ka ƙoshi. Waɗannan duk abubuwan za ka same su. To sannan a tsakaninka da Ubangiji ma za ka iya tuntuɓe. Amma kamar yadda Dr. Nazif ya faɗa cewa hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka yi tuntuɓe koma Ubangiji zai karɓe ka fiye da baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har shi yasa ma Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa a cikin wasu maganganu yake cewa akan samu wanda ya zamanto yayi zunubi, yayi abin da ba daidai ba, a ranar alkiyama ya zamanto ya fi wanda bai yi zunubin ba, bai yi zunubin ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka zunubi ba nan aibin yake ba, rashin tuba mutum ya ɗau hanyar Iblis ne.
Kuma ya ce wai akwai zunubin da zai gyara mutum, ibada kuma ta halaka shi.
Eh,
Shine idan mutum ya yi ibada ya girman kai, kuma wannan kuma ya zunubi ya yi nadama, sai mai zunubi da nadama ya fi mai ibada da girman kai.
eh, yana dama ya ƙasƙantar da kansa sosai kuwa. To sannan kuma wani abu wanda shi ma ya kamata wannan ayoyin suke koya mana, cewa fa ƙasa da muka zo duniya ba za mu samu mala'ika ba.
Allah.
Manufa babu mutum mala'ika, kamar yadda Hanzala yake faɗa sai na Abubakar radiyallahu ta'ala yake cewa na faƙa Hanzala, yana zama munafiki, na zama munafiki, gashi ina gaban manzon Allah ga yanda nake zama, in na koma gida kuma ga yanda nake, ga yanda nake.
Cikin iyali kuma ga yadda ake.
Yace to in wannan ne ni ma haka nake ji.
So ka shiga iyalanka ka yi walwala, ka yi wasa, duk ba laifi ba ne.
Yawwa, to ya ce ni ma haka nake yi.
Kuma a je masallaci a ibada. Allahu akbar.
To kaga sai da suka koma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku dawwama a wannan yanayin la safa hatukul mala'ika. Wani ba kuma sai mala'iku su ringa gaisa da kuma kun zama mala'iku, kun zama irin su. To a lakin sa'atan fasa'a. Manufa a wannan duniyar rayuwar da za mu yi fa sa'atan fasa'a. To shi yasa a cikin Allah rahamarsa da ya ce mana at-tawwabu, mai karɓar tuban mu kuma yana jin kanmu. Saboda haka kaɗan za mu yi, Ubangiji subhanahu wata'ala ladan da zai ba mu da yawa. Annabi Adam ya yi wannan laifin, amma kuma Ubangiji ya yi mar rahama, ya bashi, ya ce dawo, ni na baka hanyar, kuma ya dawo ta abin nan ɗinsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka a cikin waɗannan darasi ne mu a gare mu cewa 'yan adam ashe ba bacci. Khuliqna lina'mal la linatruk.
Kuma akwai wani abu malam da malamai suke cewa da aka yi dabbobi sai aka sa musu sha'awa zalla, da aka yi mala'iku sai aka sa musu ibada zalla.
Dalla. Ba da zalla.
Mu kuma sai aka samu a tsakiya, muna da ibada, muna da siffar mala'iku ta ibada, muna da siffar dabbobi ta sha'awa.
Tsakiya. Ta sha'awa.
So idan ibada ta rinjaya sai mu sama mu tarar da mala'iku. Idan sha'awa ta rinjaya Sai mu yi ƙasa mu tarar da dabbobi.
Kuma wannan kaga shine zai nuna mana darajar fifikon da Allah yi wa ɗan adam saboda takalifi. An haɗa masa waɗannan abubuwan guda biyu, sha'awa da kuma ibada, wanda za su sa wannan yana jan wannan, wannan ina jan wannan.
In ya rinjayi wannan.
Yawwa, to shi yasa zaka ga darajar mutum da kuma fifikonsa sai Allah ya ƙara shi. Ya zamanto ina neman ma in kusanci Mala'ikun, kamar yadda a cikin wannan shafin da muka karanta fifikon da Allah yi wa Annabi Adam alaihi salam.
Mala'ikun. Kuma shi ɗan adam ba zaune yake guri guda ba. Ko dai ya sama ne ko ya ƙasa. In ya rinjaya sai ya ƙasa, in ya rinjaya sai ya sama.
Sama.
Shi yasa imani ma ai yazidu wa yanqusu. Kuma akwai darajat na yin sama, akwai darakat na yin ƙasa. To shi yasa da bin Allah mutum zai daraja, da saɓon Allah mutum zai rage wa kansa kima da daraja. To bayan Allah, a nan za mu tsaya da fatan Allah ya amfanar da mu da Alƙur'ani, Allah ya sa mu cikin ceton Annabi alaihi salatu wassalam da Alƙur'ani, Allah ya amfanar da mu da Ƙur'ani, Allah ya sa Ƙur'ani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.